أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, a wannan lokaci barkanku da warhaka, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan fili namu na Hasken Shiriya, wanda shiri ne da ke zuwa muku kowane sati kuma a irin wannan lokaci, sannan kuma daga ita wannan tasha tamu mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa, wanda muke fata jama'a wanda su kasance suke kallon mu a cikin wannan fili ɗin su ci gaba da gyara zama domin kasancewa tare da mu daga yanzu har zuwa lokacin da za mu karkare shirin insha Allah. To alhamdulillah, cikin yarjewa tare da iko Allah subhanahu wa ta'ala, shi babban bakon namu a kullum, wata a Sheikh Muhammad Ali, wanda yanzu haka muna tare da shi a cikin filin namu, ya samu damar karasowa. A karan kalla muna yi muku barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To malam, barkanku da zuwa.
Barka da wannan lokaci, Malam Yahya.
To Masha Allah, alhamdulillah. To jama'a masu kallon masu girma, idan kun kasance kuna tare da mu a zaman da ya gabata, malam kaman ya ɗan yi mana muraja'a ne, sannan kuma ya ka ɗaura mana da darasi daga gurin da muka tsaya. A matsalan da muka tsaya ita ce matsala ta uku, wanda malam ya kawo wasu ayoyi wanda suke magana akan majazi daga cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma, wanda ya kawo ayoyi masu dama kuma ya kai mana sharhi akan ayoyi din. To malam yana cikin wannan bayani ne nashi sai ya zamto lokaci ya mana halinsa. To amma dai ku da ku manta, maudu'in shine nan ta mas'ala ta uku, ayoyi amma wanda suke da ma'ana majazi a cikin Alkur'ani mai girma, wanda suna da alaka da shi wannan maudu'i namu na albada'u. Da fatan za ku biyo mu cikin shiri din kai tsaye yanzu insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ɗaura daga gurin da muka tsaya.
To, masha Allah. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammadin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. ‘Yan uwa musulmai masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan muhalli, a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, inda muke ƙoƙarin a ainihin karantar da kawunan mu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya.
Na'am.
A cikin shi wannan shiri na Hanya Madaidaiciya muna kan abin da ya shafi maudu'u na albada'u. Kuma kamar yadda kuka ji daga Malam Yahya da ya gabatar a cikin wato gabatarwansa, muna cikin mas'ala ta uku ne, ko kuma al'amuru athalithu. A al'amari na uku shine cewa mun kawo mana wasu ayoyi na Alkur'ani mai girma wanda suke magana akan wato jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala waɗansu kalmomi da ba su dace da sha'anin shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin ba.
Na'am.
Wanda muka ce waɗannan kalmomi ko ayoyi ɗin suna buƙatan a yi musu tawili domin ma'ana ɗin ta zamanto ta dace da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Muka ce a cikin ayoyin Alkur'ani abin yana da yawan gasken gaske, haka ma a cikin wato ruwayoyi, dubban ruwayoyi za ka samu akwai wato abubuwan da ake ce musu majaziya.
Na'am.
Abin da ake nufi da wato kalmomi wanda suke majazi, wato kalmomin da suke su a karan kankin kansu ba sa iya ba da ma'anan da ake so sai da taimako na ainihin wato bayani ko ƙarina da za ta zo ta yi bayani har a fahimci haƙiƙanin menene ayoyin suke so su yi magana a kai.
Na'am.
Mun kawo misalsalai muka ce irin waɗannan ma'anonin ko irin waɗannan ayoyin, duka wani musulmi wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba zai yarda ba, balma zuciyansa ba za ta samu nutsuwa ba da ya jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala waɗannan ayoyin akan cewa haka Allah ɗin yake.
Na'am.
Misali, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida.
Kaida. Na'am.
Mun faɗa a zaman da ya gabata.
Haka ne.
Ko? Muka ce inda Allah ta'ala ke cewa wa akidu kaida, shin muka ce zai iya yi wa Allah a karan kankin kansa ya zamanto yana yin makirci wa bayinsa? Kalla. Amsa muka ce ba zai yiwu ba. Muka ce amma ita gayar ita kalma ɗin a lafazin zahirinta haka take nunawa a kai.
Na'am.
Kenan yana buƙatar me?
Tawili.
Ahsantum. Yana buƙatar wato ƙarashen bayanin da ake so a ce eh ga abin da ake so a faɗa a cikin ayar. Amma in aka ce a dogara da nafs ɗin aya ɗin aka ce Allah yana makirci, to kaga kenan wal iyazu billah mu mun ce Allah ta'ala kuma ko in ce nafsin alqur'ani ya ce ma rabbuka bi zallamin lil abid.
Na'am.
Ta ya za a yi zamanto yayi zalunci har ya zamanto yana makirci ko abin da ya kama da wannan?
Na'am.
Makirci asasan abu ne wanda yake mara kyau. Mutumin da yake mutumin kirki ba za ka iya jingina musu cewa ba yana yin makirci.
Gaskiya ne.
Balantana kuma malami, balantana ɗan saƙon Allah manzo, ko kuma misali bari mu ce annabi, balantana ma'asumi alal itlaq, balantana kuma mahalicin waɗannan bayi ɗin.
Na'am.
Haka har shahu a ce na yin makirci.
Na'am.
Ko? Idan kawo haka ne kenan wannan kalma ta wa akidu kaida tana buƙatar kamar yadda kuka faɗa mai tawili.
Tawili.
Muka ce ayoyin da muka kawo muka yi muku bayani akan cewa suna buƙatar tawili kuma ba haka ma'anarsa take nufi ba, wato yana buƙatar tadabburi sannan a ba da ma'ana ta gaske.
Na'am.
To haka ma kalma ta albada'u. Muka ce idan da za mu ɗauki ainihin ita kalma ta albada'u ita a karan kankin kanta, za mu ga cewa wato ma'ananta ba ta dace da sha'ani na shi ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda albada'u shine wato at-taghyir fil fikr aw fil ra'ayi aw ma shabaha dhalika.
Na'am.
Ma al-jahli tab'an. Muka ce wannan ba zai iya yiwuwa ba a jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala saboda sha'aninsa ba irin wannan sha'ani din ba ne ba, sha'aninsa ba irin sha'anin bayi ba ne ba bayinsa.
Wata. Na'am.
Kenan yana buƙatar kalma ɗin a yi mata mai tawili.
Tawili.
So wannan shine muke ciki bayani akai.
Haka ne.
Muka ce idan ka haka ne bai kamata a ce mutane sun san da waɗancan ayoyi ɗin ba, in sukan zo a wajen tafsiri sukan yi musu tawili domin a fahimci ayoyin da kyau.
Haka ne.
Amma in sun zo wajen kalma ta albada misali ba za su iya yin tawili ba, sai ma su ɗauko su ce ai akwai wata firka daga cikin firƙoƙi na musulmi wal iyaz billah da suke jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala jahilci. Alhali mu da kuke jingina wa abin gashi mu ma mun zo mun barranta, mun yi wato tawaye ga duk wani wanda yake jingina wa Allah subhanahu wa ta'ala irin wannan lafazi din.
Na'am.
Balma ba mu da muke wato ku ci ku ba mu ba, mu da muke wato ɗalibai masu riƙewa wato malamai takalmi a hannu, ma'asumun alaihimus salam, jagororin shari'a bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sun zo sun yi tsokaci a kai.
Na'am.
Sun ce duk mutumin da kuka samu daga cikin mabiyanmu yana jingina wa Allah ta'ala jahilci, to ku yi ma wannan mutumin tawaye, ba ku ba shi.
Na'am.
To waɗanda muke bi ga abin da suka gaya mana akai. To ba mu san ba ina ne kuka samo wancan ra'ayi saboda kawai tsana ga shi'a da shi'anci ku zo ku jingina musu su a karan kankin kansu abin da ba su yi iman da shi ba.
Na'am.
Lamin ba'id wa lamin qarib. To ta yaya abin zai kasance haka? Muka ce wannan kuskure ne. Ya kamata idan kuna son ku san wani abu akan shi'anci to ku tambayi ahalin abin, malamai a wannan fage ɗin ko a wannan makaranta ɗin sai muku bayani.
Na'am.
Ba kuma za ka karɓi mutum ba ne duk wanda ka gani kaifa ma kan aw kaifa ma wajadtahu ala madha ala shawari aw ma sha, ka tambaye shi da cewa menene shi akwai baka bayani.
Na'am. Shi'a. Na'am.
Ko kuma idan ka ga misali wani ya kafa lasfika misali yana magana akan shi'anci, alhali shi a duniyan malanta ta shi'anci laisa bi shay,
Masha.
ba a hisabin shi a matsayin malami, balantana har ya zama to abin dogaro, balantana ma'ana in ya faɗi wani abu a ce misali ai malam wane ya ce kaza saboda yana masalanta shi'anci.
A matsayin malami. Shi'a. Na'am.
Wala Allah ma shi ya ga dama ya kafa lasfikan sai yake magana inda yake so. Amma da za a tambayi malamai, wala Allah ma aka ce tambayi malamai na shi'a akan cewa kun yarda wannan magana akan mumbari ko kuma da yawun ku ko da sunan ku, za su ce a'a ba mu yarda ba.
Dalilin kuma me? Saboda bai da mi, bai da awalan, bai da kafa'a ilmiya na masanan waye mutu kun awalan.
Na'am.
Balantana har ya tsaya a gaban bainan jama'a ko duniya ya magana da sunan Shi wannan shi'anci din.
Shi'anci.
So da yawa haka suke yake faruwa a cikin lil'asaf shadid, lil'asaf abin takaici yanzu. Sai ka da kowa yanzu da ya dan samu waɗansu yan muqaddimat da waɗansu wato ma'lumat muba'athara, ma'lumat muba'athara, yani ma'lumat huna hunak.
Na'am.
Da zarar ya iya dan karanta wato satara waya ta larabci sai zo ce shi ma yanzu malamin shi'anci ne. Su kuma waɗanda ake ce musu awam da kuma waɗanda ake ce musu wato juhala, ku gafarce ni, wanda ba san komai ma akan ɓangaren da shafi addini, sai ce yanzu misali malamin shi'a ce kaza.
Na'am.
La samaha Allah, da za mu kaddara an ɗan yi wani munazara kamar da suke faruwa a yau, wai ana sunan shi munazara ko muƙabala.
Na'am.
Sai ka tarar da shi wannan wanda yake cewa shi dan shi'a ne, sai ka tarar da bai da komai, saboda ganganci da hayakin kai da gaggawa da kankamba sun hana shi ya tsaya awwalan ya fara yin karatu din.
Na'am.
Sannan sai shi gaban bayanan jama'a ce musu ga abin da Allah da manzo suka ce da Ahlul Bait alaihi, sai sauri gaggawa.
Na'am.
Sai tsalle ya ɓata rawashi da tsalle din, maimakon ya bari malamai su yi magana, iyayenmu su yi magana, waɗanda suke da fage a wannan ɓangare din su yi magana su wakilci shi shi'anci din.
Na'am. Na'am.
Sai ka tarar da shi zai arzababi, shi zai gaggawa, shi zai kankan ba, shi zai sauri. To irin take sa sai bullo ko ya furta ko ya yi magana akan wani abu wanda ke a ilimiyance ba haka yake ba.
Na'am.
Su kuma juhala sai su yi hukunci cewa ga baki ɗayan haka 'yan shi'a suke, wanda kuma wannan ba adalci ba ne ba kai.
Sai su
Kar na shiga cikin hashiya da yawa.
Na'am.
Ina so ne in ce idan ba ku san abu ba a ɓangaren shi'anci, to muna da magabata, muna da iyaye, muna da malamai, ku tambaye su menene kaza a shi'anci, yaya yake hakikanin wannan abin, su yi mana bayani mu ji, sannan sai ku je ku fassara mu. Albada waɗannan masha Allah ga munan da malamai masu yawan gasken gaske tun daga ƙarni na nawa har zuwa yau.
Na'am.
Kowa yana bara'anta, yana me, yana kuɓuta da cewa me ba ma jingina wa Allah jahilci, ha shahu, ba haka muke cewa ba. Abinda ma'an take nufi ta albara'u ga yanda muke nufi, ba haka muke nufi ba. Amma duk da haka sai ka tar da waɗansu ayo suna jingina mu shi'ar cewa kaza da sauransu.
Na'am.
Wannan bari in karkare da wato me ake cewa tsaya haka a cikin wato wannan mas'ala ta uku.
Na'am.
Akwai mas'ala ta huɗu wadda nake so in yi magana kan ainihin abin da ya shafi wato mawqif na ainihin Yahudawa akan abin da ya shafi ƙudura ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Ta'ala.
To amma kafin in kawo mawqif ɗinsu ko matsayarsu, wala Allah in ɗan koma gefe ɗan kawo wani bayani da ke da alaka da wannan.
Na'am. Na'am.
Babu ko shakka Yahudawa sun taɓa akan cewa
Na'am.
alƙalami na ƙaddara, alƙalami na abin da Allah ta'ala ya hukunta tun fil azal yana nan har yau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma ba zai taɓa iya yiwuwa ba mashi'a na Allah subhanahu wa ta'ala ta saɓawa abin da alƙalami na Allah ta'ala ya mi Ahsantum, ko ya ƙaddara ko ya hukunta.
Zai rubuta. Na'am.
Wannan shine ra'ayin Yahudawa. In maimaita, ina son kawo muƙaddima ne sai in shiga cikin wani karatu daban sai in dawo akan maudu'insu.
Na'am.
Yahudawa me suka ce akai? Wannan shine al'amru arrabi'u ko kuma al-mas'ala arrabi'a.
Na'am.
Yahudawa sun tafi akan cewa me alƙalami na ƙaddara da kuma alƙada'u tun lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya gudanar da ya rubuta ya kawwana wannan alƙalami akan al'amurran nan ka koma me kake tunani akai tun fil azal. To su suna cewa mustahili ne, ma'ana ba zai iya yiwuwa ba mashi'a na Allah subhanahu ta'ala ta yi mi ta saba wa wannan alƙalami ɗin.
Na'am.
Saboda ma haka ne suka ma wal iyaz billah, wal iyaz billah, suka ce mi yadullahi menene maghlula an aishayin an alqabdi wal basti.
Na'am.
Wannan wani abu kaɗan kenan ka muƙaddima ne, amma ina so in dawo cikin wannan mas'ala ɗin. Bari in ɗan fita gefe kamar yadda nake cewa zan ɗan fita gefe kaɗan.
Na'am.
In ɗaya wani bayanin akan waɗansu ma'alumat wanda wala Allah zai iya taimaka mana. Albada'u wadda muke magana, wadda shi'a al'imamiyya suke magana a kai.
Na'am.
An lura ko? Tana cikin wani alƙada'u ne awwalan. Yanzu me nace yanzu ɗazu? Yanzu da nace mi Yahudawa me suka ce akai?
Duk abin da alƙalami na ƙaddara da alƙada ya gudanar a kansa, ko menene wannan abin, to mashi'a na Allah subhanahu wata'ala, ma'ana abin da Allah ya so ba zai iya yiwuwa ba ya saba ma wancan alƙalami ɗin akai.
Na'am.
Allura ko?
Na'am.
Me yasa na kawo mukaddima? Tana da alaka da abin da nake so yanzu in bayani akai.
Na'am.
Tambayan da nake so yana shine albada'u da muke magana akai, da muke bahasi akai a irin waɗannan wato wurare, a cikin wani alƙada'u ne take?
Na'am.
Saboda alƙada'u din muna da kashi kaso gida uku. Walalin ɗaya bayanin su domin ya zamanto in kawo ruwayoyi da suke da alaka da wannan dan a fahimci ita albada'u ɗin da muke magana a kanta cikin wani alƙada'u ɗin ne take.
Na'am.
Shin tana cikin abin da ake ce mashi wato alƙada'u wanda yake alhatmi?
Na'am.
Ko kuwa a'a? Babu ko shakka albada'u da muke magana akai ba ta cikin abin da ake ce mashi wato alƙada'u al Ahsantum.
Hatmi. Na'am.
Saboda shi abin da yake mahtum ne, to ta ilmul mantiq la ya takhallaf. Allura ko? Dole zamanto mashi'a tana tare da wannan abin, da wannan qada din. Za mu zo mai bayani.
Na'am.
Zan maimaita. Alqada'u wanda yake almahtum, ma'ana hukuncin da yake dole ya tabbata.
Na'am.
Ba zai yi ba wani abu ya zo ya ratsa shi ko ya hana shi Tabbatuwa.
tabbatuwa.
Wannan qada'u din na Allah subhanahu wata'ala, mashi'an Allah ba ta saba masa.
Na'am.
Mashi'an Allah tana tare da wannan qada'u din ne. Allura ko?
Na'am.
Sau kenan muka ce ita albada'u ba ta daga cikin wannan kaso din na me? Na alqada'u.
Na'am.
Alqada'u na farko da nake son yin bayani a yanzu shine, zan fassara yanzu.
Na'am.
Shine qada'u din da yake babu wani ɗaya daga cikin halittu na Allah subhanahu wataala, la mala'ika wala aljani wala ɗan adam, da yake da iya ittila, da zai iya sanin ko ya gano wannan alƙada'u ɗin.
Na'am.
Wannan alƙada'u ɗin shi ake kira da me? Al'ilmu al-makhzunu.
Na'am.
Ilimi wanda yake me? Taskatacce. A cikin wannan alƙada'u ɗin babu ko shakka, babu tantama akan cewa albada'u ba ta faɗawa a cikin wannan kaso ɗin na alƙada'u. Muna da ruwayoyi da yawa akan wannan alƙada'u ɗin.
Na'am.
Zan maimaita. Na ce muna da alƙada'u guda uku.
Na'am.
Yanzu ina bayani akan na farko.
Na farko.
Alƙada'u na farko muka ce me? Shine ƙada'u ɗin da yake wato idan Allah ta'ala ya hukunta wannan al'amari ɗin, babu wani halitta a doron duniya, babu wani halitta a lahira, a cikin halittu na Allah kakaf ga baki ɗayansu, ba wanda yake da ittila, ba wanda yake da masaniya akan wannan alƙada'u ɗin. Kuma wannan alƙada'u ɗin ba ya iya yiwuwa ya saba ma mashi'an Allah. Kuma wannan alƙada'u ɗin shine ake kira da me? Al'ilmu al-makhzunu.
Na'am.
Ilimi wanda yake me? Taskatacce a wurin Allah, shi kaɗai bar ma kansa sani.
Na'am.
Irin wannan alƙada'u ɗin, to albada'un da muke bahasi akai ba ta faɗawa a cikin wannan kaso na alƙada. Sau kenan yanzu shi menene shi? Kharijan ne takhassusan.
Na'am.
Mawdu'iyyan yanzu albada'u ba ta faɗawa anan.
Ana. Na'am.
Bari in karanta mana ruwaya kamar ta zo a cikin wato littattafanmu. Ruwaya ce daga ainihin wato Hassan dan Muhammad Annofali.
Na'am.
Ina cewa al-Imam Rida alaihi salam yana gaya wato Suleiman al-Marwazi.
Na'am.
Ruwaya yake cewa shi kuma ya rawaito daga wato Abi Abdullahi, wato al-Imam Sadiq kenan.
Na'am.
Alaihi salam. Al-Imam Sadiq yake cewa inna Allah, inna lillahi azza wa jalla.
Na'am.
Akwai ruwayoyi masu kama da wannan, zan karanta farko sai karanta biyu.
Na'am.
Inna lillahi azza wa jalla maza ilmaini. Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da buwaya, mai girma da ɗaukaka, yana da mai ilimi guda biyu.
Guda biyu. Na'am.
Ya ce ilman makhzunan maknunan.
Na'am.
Yana da ilimi wanda yake mai taskataccen ilimi, wanda ya bar ma kansa sani, wanda ya kawwana ma kansa shi kaɗai sani.
Na'am.
La ya alamuhu, ba wanda ya san shi illa hu.
Na'am.
Sai shi. Allura ko?
Na'am.
Yake cewa min zalika yakunu albada a wannan ruwaya ɗin tukun.
Na'am.
A sauran da kyau. Min zalika yakunu albada.
Albada.
Ya ce wa ilman al'afu. Akwai ilimi na kaso na biyu kenan. Yake cewa mi allamahu madha? Allamahu man? Mala'ika. Ya koya wa mala'ika shi, wa rusula, ya koya manzanninsa.
Na'am.
Ya ce kai fal ulama'u min ahli bait madha nabika ya alamunahu.
Na'am.
Suwa kenan? Ahlul Bait alaihim assalam.
A'imma. Na'am.
Akwai ilimi kaso na biyu. Wannan ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mi? Ya sanarwa da ainihin mala'iku wannan ilimin, ya sanarwa da ainihin wato manzanni wannan ilimi din, ya sanarwa da ainihin suwa wasiyai na Manzo Muhammad dan Abdullah, su ne Ahlul Bait alaihim assalam.
Alimul ghaibi fala Illa man irtada min rasul.
Ahsantum. Muna nan zuwa cikin ayoyi. Ahsantum. Ai mahala mahala insha Allah.
Na'am.
Barin ta ruwaya ta biyu.
Na'am.
Ruwaya daga wato Muhammad bin al-Hasan as-Saffar a cikin littafin shi mai suna wato Basair Darajat, wanda ke ma'ruf ne, da isnadin sa daga Abi Basir, wato ɗaya cikin sahabbai na al-Imam Sadiq alayhi salam. Shi Abu Basir yake cewa an Abi Abdullahi alaihi salam qala inna lillahi ilmaini. Kaga ta yi kama da wancan ruwaya Ilmun maknunun makhzunun la ya'lamuhu illa huwa.
Da wancan, na'am. Na'am.
Min dhalika yakunu al-bada'u.
Na'am.
Wa ilmun allamahu madha mala'ikatahu wa rusulahu wa anbiya'ahu fa nahnu madha na'lamuhu.
Na'am.
Kaga suwa kenan? A imma tun daga ruwaya daga wane ne? Al-Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Al-Imam Sadiq yana cewa lalle Allah shi na da ilimi kaso gida biyu. Akwai ilimi na farko wanda yake kawwananne ne a zatinsa, kuma taskatacce ne, shi ya bar ma kansa, la ya'lamuhu illa hu. Anan al-imam yake cewa ba wani mutum wanda ya san wannan ilimi din, la mala'ika wala aljani wala dan adam da suka san wannan ilimin sai shi. To wannan ilimin ne da ya bar ma kansa, min zalika yakunul ba da.
Na'am.
Ilimin da ya bar ma kansa wanda bai sanar da kowa ba, to daga nan ne albada'u ya mi yake.
Kansa sani Yake.
Cewa mi min zalika yakunul bada'u, daga nan ne mi yake albada'u ya fito.
Bada.
Ya ce wa ilmun, akwai ilimi kaso na biyu, allamahu maza mala'ikatahu, ya sanar da mala'ikunsa, wa rusulahu, ya sanar da manzanninsa, wa anbiya'ahu, ya kuma sanar da annabawansa. Daga nan sai ki ce mi fanahanu na'lamuhu.
Na'am.
Mu ma Ahlul Bait alaihi salam mun san wannan ilimin wanda Allah ya sanar da mala'iku, ya sanar da manzanni, ya sanar da annabawa. Mu Ahlul Bait wasiyai na Muhammadu Rasulullah a bayan Manzo dan Abdullah, mu ma mun san wannan ilimi din akai. Wannan kaso na farko na alqada'u kenan.
Na'am.
Akwai kaso na biyu na alqada'u. Qada'ullah madha? Qada'ullahi alladhi madha akhbara nabiyahu bi ta'bir madha bil arabi.
Na'am.
Akwai qada abin da Allah ta'ala ya hukunta, ya kattaba, ya rubuta, ya bar ma kansa ne, amma ya sanar da wa?
Manzansa.
Ahsantum. Ya sanar da manzansa, wa mala'ikatahu, ya sanar da mala'iku, bi annahu sayaqa hatman. Ya sanar da mala'ika, ya sanar da manzo, ya sanar da annabi cewa wannan abin zai mi?
Zai faru.
Zai auku, babu ko shakka akan cewa mi zai shakku, ai zai auku.
Zai auku. Na'am.
To sai ce wannan alqada'u din babu ko shakka, kuma yake cewa wannan shi ma albada'u bata aukuwa a yi mi a cikinsa. Wannan bata aukuwa a cikinsa.
A cikinsa. Na'am.
Akwai dalili ko akwai ruwaya? Sai kamar ruwaya daga al-Imam Rida.
Na'am.
Al-Imam Rida yana cewa Inna aliyan alaihi salam kana yaqul, al-Imam Ali kenan.
Na'am.
Al-Imam Ali ya kasance yana cewa al-ilmu ilmani, fa ilmun inda Allahi makhzunun lam yutli alaihi ahadan min khalqihi.
Na'am.
هذا القسم الأول. وعلم علمه ملائكته ورسله، فما علمه ملائكته ورسله فإنه سيكون.
Na'am.
لا يكذب ماذا؟ لا يكذب نفسه ولا ملائكته ولا رسله. وعلم عنده مخزون يقدم منه ما يشاء ويؤخر منه ماذا؟ ما يشاء.
Ma ya sha.
ويثبت ماذا؟ ما يشاء.
Ma ya sha. Malam, komai ya fito fili.
Ruwaya ce daga al-Imam Rida, al'afu, daga al-Imam Ali alaihi salam yana cewa ilimi ilimi ne kaso gida biyu.
Na'am.
Al-ilmu ilmani, ilimi wato me ake cewa ya kashi kaso gida biyu. Fa ilmun, akwai ilimi inda Allahi, a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, makhzunun, ya taskace wa kansa sani, shi kaɗai sani wannan ilimin.
Na'am.
Daga nan ma sai ke cewa me? Lam yutli alaihi ahadan, bai bari ba, bai sa ba, me ake cewa, bai sa wani yami ba ya san da wannan ilimin. Ma'ana ba wani mutum ɗaya da yake da masani akan wannan ilimin na Allah subhanahu wataala min khalqihi, daga dukkan halittunsa.
Na'am.
Wannan kaso na farko kenan. Wa ilmun, akwai kaso na biyu na ilimi. Shi wannan ilimin yake cewa allamahu mala'ikatahu, ya sanar da mala'ikunsa, wa rasulahu, ya sanar da manzanninsa.
Na'am.
Daga nan sai yake cewa me? Fama allamahu maza mala'ikatahu, abin da ya sanar da mala'ikunsa da manzanninsa, fa innahu, wannan abin wanda ya sanar da mala'iku da manzanni, sayakunu, ma'ana zai tabbata da izinin Allah.
Na'am. Zai faru. Na'am.
La yukadhib madha nafsahu, Allah ta'ala ba zai ƙaryatar da kansa ba, wala mala'ila wala madha mala'ika tahu, ba zai ƙaryatar da mala'ikunsa ba, ba kuma zai ƙaryatar da manzanninsa ba.
Haka. Misali tarihin annabawa malam, idan a ce azaba za ta zo, annabi Nuh, Salih, Lut, Shu'aib, ga su nan duka.
Ahsantum. Da sun kasu ya sanar da su. Yanzu in mun ce misali manzan Allah ya san kaza, da wannan ilimin ne muke magana akai. Manzan Allah ya san gaibu da wannan ilimin ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da shi akai. Wa ilmun indahu madha makhzunun, kaga mun dawo kaso na farko kenan. Yana da ilimi wanda ya bar ma kansa sani, ya taskace ma kansa wannan ilimi din. Shi wannan yuqaddimu minhu ma yasha, da wannan ilimin nasa wanda ya bar ma kansa sani, wanda bai sa bai bari ba wani ya san wannan ilimin, to da wannan ne yuqaddimu ma minhu madha ma yasha, yake fara gabatar da abin da ya so a san da ya so a lokacin da ya so.
Na'am. Ma ya sha. Haka ne.
Wa yu'akhiru madha minhu ma yasha, sannan kuma ya jinkirta samar da abin da ya so akan abin da ya so a lokacin da ya so.
Ma ya sha. Na'am. Na'am.
To suma ma ba sai ce mi wa yuthbit kuma menene ma ya sha, kuma ya tabbatar da abin da yake so shi a karan kankin kansa a lokacin da yake so.
Na'am.
Wannan ilimin makhazunin ne, ya khussuhu faqat huwa huwa, shi kaɗai bar ma kansa sani.
Na'am.
To daga wannan ɗin ne muka faɗa a cikin ruwan ta gabata, a cikin wato qada'ul mai ake cewa qada kism na farko, muka ce daga wannan ɗin ne albada'u taymi ta fito. Ai ya faɗa shi ma.
Na'am.
Wa minhu madha yakunu madha albada.
Albada. To insha Allah za mu ɗan je mu huta.
Lokacin ma yayi na wannan.
Na'am.
To la ba sai mun dawo sai mu tsora insha Allah alazim.
To insha Allah. To jama'a masu kallon masu girma, da fatan za ku dakace mu, za mu je hutu, da fatan za a sha hutu lafiya. To akramakallah, za mu ci gaba daga yadda muka tsaya insha Allah.
To la ba insha Allah. Muna godiya sosai Malam Yahaya da wannan dama da kuka ba mu.
Na'am.
Za mu ɗora akan abin da muke magana akai.
Akramakallah.
Mun faɗi cewa al'imamu Ali alaihi salam ya yi magana kamar yadda muka faɗa a cikin wato kaso na farko na qada'ullah.
Na'am.
Yanzu muna cikin kaso na biyu ne, a cikin na biyu ne muka kawo Wannan ruwaya ta al-Imamu Ali alaihi salam inda yake cewa ilimi ilimi guda biyu ne.
Na'am. Haka ne.
Akwai ilimin da yake kawai shi Allah ta'ala ya bar ma kansa sani shi a karan kankin kansa, bai kuma sanar da ko ɗaya ba daga cikin halittu.
Na'am.
In mun ce ko ɗaya, sawa'un waɗannan halittun wato mala'iku ne ko kuma aljannu ne ko kuma mutane ne, ba wani daga ciki.
Halittunsa. Na'am.
Kuma a cikin mutanen har da annabawa da manzanni. An lura ko?
Na'am.
Bai sanar da wa ba, bai sanar da kowa ba wannan ilimin.
Bai sanar da su ba.
Kenan wannan ilimin wa ke banta? Shi a karan kankin kansa ne yake banta da wannan ilimi din.
Nashi ne shi shi kaɗai. Na'am.
A wannan ilimin ne muka ce ya gabatar da abin da ya so, ya kuma jinkirta abin da ya so, ya kuma tabbatar da abin da ya so, ya share abin da ya so a lokacin da ya so, ba mai mishi gardama, ba mai cewa me yasa, saboda iliminsa ne kawai.
Ya so. Ya so. Na'am. Ya so. Na'am. Na'am. Na'am.
To daga wannan ne muka ce albada'u take.
Na'am.
Ilimi na biyu shine wanda yake ya sanar da suwa mala'iku, ya sanar da annabawa, ya sanar da manzanni, ya sanar da wasiyai na Manzo Muhammad dan Abdullah cewa wannan abin da ya sanar da su zai tabbata, zai auku.
Na'am. Na'am. Zai faru. Na'am.
Wannan shine kaso na nawa? Na biyu.
Na biyu.
Muka ce wannan na biyun ba shi ne muke magana akan cewa menene albada'u.
Albada. Na'am.
Allura ko hasba abin da ya zo a cikin ruwaya. Bari mu ta ruwaya ta ainihin wato ainihin abin da ya shafi Abu Ja'far al-Imam Muhammad bin Ali kenan alaihi salam, shi ma yana da ruwaya a ƙarƙashin wannan me wannan qada'ullahi din na biyu.
Na'am. Na'am.
Yace a yaqul shi wato al-Imam Muhammad bin Ali, al-Imam Baqir kenan,
Na'am.
yana cewa min al-umuri umurun mahtumatun, min al-umuri umurun mahtumatun ja'iyatun la mahala,
Na'am. Na'am.
wa min al-umuri umurun mawqufatun inda Allah yuqaddimu minha ma yasha wa yamhu ma yasha wa yuthbit ma yasha lam yutli ala dhalika ahadan.
Na'am.
Yani madha? Umur al-mawqufa.
Na'am.
Fa amma ma ja'at bihi ar-rusul fahiya ka'inatun la yukadhib madha nafsahu wala nabiyahu wala mala'ikatahu.
Na'am.
Yana cewa al-Imam Baqir alaihi salam min al-umuri, daga cikin al'amuran masha Allah masu yawan gaske, umurun mahtumatun, akwai al'amuran da za su yi, za su tabbata, za su auku babu makawa, an hattama cewa dole sai sun auku.
Na'am. La mahala. Na'am.
Shi sa ma ake cewa me ja'iyatul la mahala, ma'ana za su zo, wato wannan al'amuran zai zo abin ya tabbata ba wato ba makawa.
Na'am. Babu makawa. Na'am.
Wannan daga cikin al'amura nawa kenan na Ubangiji. Akwai al'amuran da suke ba mai shakku dole dole sai sun zo ne. Alal aƙalli bari mu kawo misali mutuwa. Duk yanda mutum zai sha magani na asibiti, duk yanda mutum zai sha magani na gargajiya ko na Hausa, duk yanda mutum zai iya kiyaye cin abincin cinsa da kuma shan abin shansa, to akwai wani abin da la mahalatan ba zai iya yiwuwa guje masa ba, ita ce mutuwa. Yaƙi ko ya so, to dole sai ya mutu. Ko wane ne wannan mutumin, namiji ko mace. Wannan suna daga cikin me, kamar da ke cewa min al'umuri maza umurun mahtumatun. Wannan al'amari ne wanda yake la shakka wala raiba cewa dole sai ya auku. Shin wannan akwai mai hanawa?
Babu.
Duk abin da za ka yi ba zai iya wani ba. Na'am, tana iya yiwa ya zamanto ko ajalinka ya kusa, sai Allah ta'ala sai kai wani aikin kirki, sai Allah ta'ala ya yi mi, ya ga dama ya yi mi, ya ƙara maka.
Ya ƙara. Ya ƙara.
Amma baya daga cikin wancan ilimin na Allah ta'ala, bai daga cikin abin da yake dole, bai daga cikin wato abin da yake hatmi. In haka ne, shi hatmin in ya zo, to ba duk abin da kai ba zai sa ya zamanto wato ranka ko rayuwarka ta ƙara samun ake cewa ba, ta ƙara ci gaba ba, ma'ana ka ƙara kwana ɗaya ko saƙon ɗaya ko minti ɗaya. Hatimi shi dole ya zamanto ya tabbata, baya saɓawa mashiyan Allah subhanahu wataala. To shine al-Imam Baqir yake cewa daga cikin waɗannan al'amura akwai wasu al'amura masu yawan da suke me yake cewa ja'iyatun, dole su zo.
Yace kuma wa min al-umuri umurun mawqufa inda Allah. Daga cikin al'amurra akwai kuma al'amuran da suke mi su mawqufa ne. Ma mana mawqufa? Wato a wurin Allah ta'ala shine ke ga dama, in ya so ya tabbatar da su ya tabbatar, in ya so la ya kawar da su ya yi mi ya kawar.
Na'am. Ya kawar da su.
Su ake kira da mi da mawqufa. To waɗannan yake cewa waɗannan umur mawqufa din inda Allah ne suke, suna wa suna a wurin Allah subhanahu wataala. Yuqaddimu minha ma yasha. Daga cikin waɗannan al'amura din in ya so yana iya gabatar da abin da ya so, wa yamhu ma yasha. In kuma ya so ya mi ya goge ko ya share abin da ya so daga cikin waɗannan al'amura din.
Na'am.
A cikin waɗannan al'amuran da suke al-mawqufa, lam yutli madha ala zalika ahadan, babu wani ɗaya daga cikin halittu daga cikin halittan Allah da yake da masaniya akan waɗannan al'amura ɗin da suke wannan iri al-mawqufa inda Allah.
Fa. Na'am.
To sai ke cewa fa amma ma ja'at bihi rusul, amma abin da su manzanni suka zo da shi, sawa'un mala'iku ne ko annabawa ko me ake cewa ko manzanni din, Allah ko ce fa hiya ka'inatun, wannan wato abu ne wanda ke wanzajje, la yukazzib nafsahu, tunda Allah ta'ala ya riga ya ba su labari, to ba zai mi ba, ba zai karyatar da su ba su mala'iku din, ba kuma zai karyatar da su annabawa ba, ba zai karyatar da manzanni ba, tunda dai har ya ba su labari, to la mahalatan sai wannan abin ya yi mi.
Na'am. Na'am. Ya afu.
Ma'ana in suka ba da labari akan cewa abu zai auku, to zai aukun, saboda Allah ta'ala yana kishin salihan bayinsa, yana kishin bayinsa, ba zai kunyatar da su ba a gaban bainan jama'a, ya ba su labari akan wani al'amari zai faru, su faɗi cewa zai farun kuma abin ya zo bai faru ba. Hashahu, Allah baya tona asirin mumini, balantana kuma annabinsa, balantana kuma ɗan saƙonsa, balantana kuma masoyinsa, ba zai aikata haka ba.
Na'am.
In ka ga wani abu ya canja, to ba a cikin wannan ilimin ba ne ba wanda ya sanar da annabawa ko mala'iku ko wato manzanni ko kuma ma'asumun a Ahlul Bait alaihi salam. In har ka ga wani abu ya canja, in ya canja yana cikin wancan ilimin nasa wanda ya bar ma kansa, wanda in ya so ya gabatar da abin da ya so, in ya so ya share abin da ya so, in ya so ya tabbatar da abin da ya so. Wannan ilimin sa ne, wanda wannan ilimin ɗaya daga cikin halittu nasa baya da masani akan wannan ilimin nasa.
Na'am.
An lura ko? Amma in har ya rage ba su labari manzanni da annabawa da wato salihan bayi, to lazim ne in suka ba da labarin cewa abu zai faru, to sai ya faru nan, sai ya faru, ba makawa sai ya faru, saboda ya riga ya ba su me labari akai.
Babu makawa. Labari.
Shi sa ke cewa fa amma ma ja'at bihi ar-rusul fa hiya ka'inatun la yukadhib madha la yukadhib nafsahu wala nabiyahu wala mala'ikatahu. Ba zai haka ba, ba zai haka ba. Allah ma da bawan da yake ba annabi ba, da bawan da yake ba manzo ba, da bawan da yake ba mala'ika ba, da bawan da yake shi ba ɗaya daga cikin wato Ahlul Bait yake ba, salihin bawa ne, ya tsarkake kanshi, ya ma kansa tarbiyya, ya samu ruhi, ya samu alaka da mai kyau da Allah subhanahu wataala. Allah baya kunyatar da shi, barantana kuma waɗancan tsarkakan bayi. Wannan kaso na biyu na alqada'u kenan.
Na'am.
Mu tafi kaso na nawa?
Na uku.
Ahsantum. Qada'u alladhi akhbara madha nabiyahu wa mala'ikatahu, cewa zai faru.
Na'am.
A ina zai faru? Fil kharij. Abin zai faru a waje, sai dai wannan abin mawqufun ne. Mamanin mawqufun cewa sai in abin bai da alaka da mashi'a na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Idan kawai yana da mashi'a na Allah subhanahu wa ta'ala, to fa yanzu kenan abin baya daga cikin abin da ya sanar da suwa annabawa da mala'iku.
Da manzan. Na'am.
An lura ko? To wannan kisim ɗin shine wato me ake cewa kaso na uku wanda muke cewa albada'u tana me? Tana iya aukuwa a ciki.
Tana cikin.
Ahsantum.
Na'am.
Tana iya aukuwa a ciki.
A cikinsa.
Zan maimaita shi. Qada'u ne abinda Allah ta'ala ya kaddara ya hukunta. Bayan ya kaddara ya hukunta, sai ya ba wa annabinsa ko ya ba wa manzansa ko ya ba wa mala'ika labari cewa wannan abin zai auku a waje. Illa annahu, sai da cewa me aukuwarsa Tana da alaƙa ce, ma'ana tana rataye ne da me? Da kada ya zamanto yana da alaƙa da mashi'a na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Aukuwa wannan abin da muke so da ya ba su labarin cewa zai auku a waje, to da sharaɗi shine ma'anar mawquf din.
Na'am.
Ala Allah ta ta'allaq bi madha? Bi mashi'atillah. Idan har ya zamanto yana da alaƙa da mashi'an Allah subhanahu wa ta'ala, to baya daga cikin abin da yake so yanzu ya ba su labarin akan cewa zai mi?
Allah Zai
Zai auku. Saboda in har ya cikin mashi'an Allah ta'ala, to nasa ne, ma'ana yanzu ba zai ba su labari ba kuma ya zamanto wal iyaz billah zai kunyatar da su akai.
Na'am.
A lura abin da ke zan maimaita, inda ban san ba ko an gane me yake so a nan wurin.
Na'am.
Ilimi ne nasa ne, ya hukunta, ya kaddara, amma ya bawa annabawa labari.
Na'am.
Ya bawa manzanni labari, ya bawa mala'iku labari, ya bawa me ake cewa salihan bayi labari. Sai cewa wannan abin zai auku a waje, a fili, a aikace za a ga abin zai auku, ya ba su labari.
Na'am.
Sai dai aukuwarsa a wajen, a fili din, kada ya zama yana da alaƙa da mi?
Mashi'ansa.
In ahsantu. To wannan shine muke magana akan, shine wato albada'u take ciki akai. Shi sama sai kawo me ake cewa alqur'ani, yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu Kitab.
Ummul kitab.
So wannan abin da muka so mu faɗa akai, shi ma wannan akwai masha Allah ruwayoyi masu yawa akai akan wannan. Wala Allah ya faɗi ko ruwaya kwara ɗaya ko biyu in akwai lokaci. Bari in faɗi ruwaya ta wato ainihin al-Imam As-Sadiq alaihi salam, yana cewa wanda ke da alaka da wannan wanda ya muhulla din ma ya sha wa yusbitu inda madha?
Na'am. Ummul kitab.
Ahsantum. Shine muka ce yana da alaka da mi? Da bahasu mu na me?
Albada'u.
Saboda yanzu kenan in mun ce albada'u, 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 mun san cikin wani kaso take daga cikin qada guda uku na Allah subhanahu wa ta'ala muka faɗa akai.
Na'am.
Shine na ƙarshen. Ruwaya ce daga al-Imam As-Sadiq yana cewa idza kana lailatul qadri nazalatul mala'ikatu war ruhu wa madha wal katabatu, yani kuttab yake nufi a nan wurin, ila sama'i dunya fayaktubuna ma yakunu min qada'illahi ta'ala fi tilka sana.
Na'am. Na'am.
Fa idza arada Allahu an yuqaddima shay'an aw yu'akhkhirahu aw yanqusa shay'an amara man al-malak an yamhuwa ma yasha thumma madha asbata alladhi aradahu. Qultu wa kullu shay'in huwa inda Allah muthbitun fi madha fi kitab. Qala imam na'am. Qultu fa ayyu shay'in yakun madha ba'dahu? Qala subhanallah. Madha qala? Qala subhanallah. Ma'ana bayan shi Allah zai aikata abin da yake so, zai farar da abin da yake so, zai samar da abin da yake so.
Na'am.
Wannan mulkinsa ne, ikonsa ne, iliminsa ne, mashi'ansa ce, Gonarsa ce, zatinsa ne, ƙudurar ce gaba ɗaya nan.
Mashi'ansa ce.
Kaga imamu shi ma da ya zo me ce bayan haka kuma sai da mu ce subhanallah, tsarki ya tabbata gawa wato shi kan shi yake san mi yana so ce maka anan wurin tsarki ya tabbata ga Allah.
Allah subhanahu
Wato Allah zai haddasa abin da yake so, zai kuma wato saka abin da yake so, zai share abin da yake so, shine mai ilimi.
Na'am. Wato dai shi kaɗai ya bar wa kansa sani.
Shi kaɗai Barau kansa ilimi. Me yake cewa? Ya ce idan Lailatul Qadr misali ya kasance, mala'iku da ruh da marubuta, su ɗin ne mala'iku ɗin kenan, in za su sauko zuwa saman duniya, saman duniya ma'ana za su zo a doron duniya su samu bayan Allah daga waɗanda suke cikin masallatai suna ta ibada, sai waɗanda suke cikin ɗakunansu, sai waɗanda suke cikin husainiyoyi, sai waɗanda suke harami, sai waɗanda suke da duk wani nau'i na wurin ibada.
Na'am.
Sun je domin nuna mai ƙanƙantar da kai da neman samun kusancin Allah, da neman Allah ya rubuta su daga cikin mutanen kirki, ya share su daga cikin mutanen da suke wal iyaz billah akasin haka.
Na'am.
To sai yake cewa idan Lailatul Qadr ya kasance, mala'iku da ruh da marubuta sukan zo su sauka a doron duniya, fayaktubuna ma yakunu min qada'illahi ta'ala fi tilka sana, za su rubuta wato abin da Allah ta'ala ya hukunta a cikin wannan shekara din wa shi wannan bawa Da wancan bawa, da wannan baiwa, da wancan mutum, da wancan dattijo, da wancan dattijo, da wancan tsohuwa, da ni da kai da ku, kowa za a rubuta mashi abin da Allah ta'ala ya kaddara mu kowanne ɗaya daga cikin mu a matsayin mu na bayinsa kenan. Waye umarce su da su rubuta wannan? Gashi nan ya ce mala'ika da roh da kuttab za su samu doron duniya ɗin nan su yi su rubuta mu dukkan bawa. A yaushe? Daren Lailatul Qadar.
Qadri.
To yanzu sun rubuta abin da suke so, abin da aka ba su, afwan, abin da aka ba su umarni akai.
Na'am. Na'am.
Daga nan sai ruwayan take cewa fa idza arada Allahu an yuqaddima shay'an aw yu'akhirahu.
Na'am.
Idan Allah yana so misali ya gabatar da wani abu daga cikin abin da suka yi mi ahsantum, ko kuma ya mi jinkirta abin da suka yi mi yake cewa mi aw yanqus ma, ko kuma ma ya rage daga abin da ya ba su umarni akai shay'an, in har yana son haka, amara malak, zai ba mala'ika mi Aha, cewa me ya kamata ka yi ya kai mala'ika in na baka umarni, an yamhuwa ma ya sha.
Suka rubuta. Rubuta. Umarni.
Sai ya umarci mala'ika da cewa ka goge ni abin da nake so wuri kaza a cikin wani misali, ko kuma wance, ko dattijo wani, ko dattijo wance, ka rage kaza ko kuma ka kara mana. Wannan mashi'ansa ce. Bayan ya riga ya yi mi Bayan ya umarce sa cewa ku rubuta wato kowane bawa abin da zai iya samun shi na alkhairi da aka san haka a cikin wannan shekara din.
Ya rubuta.
To bayan sun rubuta da su sun kammala aikin su, umarninsu sun cika. Daga baya kuma shi zai ga me ya dace, shi Allah kenan a cikin iliminsa, sai ya ba wa mala'iku umarni cewa in kuna so kuna zai ba su umarni ke cewa yanzu wani misali a ƙara mishi shekaru misali, wani misali a rage mishi kaza shekaru, wani a daɗa mishi arziki, wani a rage mishi arziki, wani duk zai umarci mala'ika da ya zo wannan.
Da mashi'ansa. Na'am.
Kaga yanzu wannan umarnin da yake barawa daga wa yake? Daga zatin kansa yake, daga mashi'ansa yake, shi bar ma kansa ilimi. Bayan ya sanar da su wancan ilimin cewa ku je ku yi mi, ku rubuta. Kaga a can bai kunyatar da su ba.
Na'am.
Sun rubuta dukkan abin da kowa zai iya samun sa a cikin shekara, sun gama aiki.
Na'am.
Kuma abin da aka umarce sun rubuta din, sun yi komai. Yanzu kuma sai ya zama to shi fagensa ne.
Na'am.
Shiwa Allah in ya so bayan abin da suka rubuta ya daɗa, in ya so ya yi mi, ya jinkirta, in ya so ya rage.
Ya rage. Na'am.
Wannan kuma shi ne yake da shi yake bar ma kansa wannan iko din. Oi, wannan shine manya, shine ake cewa wato irin nuna kuduran kenan cewa yanzu shine jabbar din, shine kaharin, sai an nuna wato nan kaga kahariya din ta tabbata cewa shine wahdahu la sharika la.
Na'am. Na'am. Na'am.
Subhanaka ya rab, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Daga nan sai yake cewa na'am, an yamhu ma yasha thumma asbata alladhi aradahu. Ka gani ko?
Na'am.
Zai umarci mala'ika da yami ya goge abin da yake so, sai kuma mi, sai kuma ya tabbatar da shi abin da yake son, abin da iradan shi take so, shi Allah ne ya tabbatar da abin so ga wannan bawa wanda ya bawa mala'ika umarni cewa ka goge mashi kaza. To sai Allah ya yi mi, Ya tabbatar da abin da shi yake ganin ya dace da wannan bawa din nasa.
Ya tabbatar. Na'am.
Qultu, sai shi mai tambaya ke cewa da al-Imam Baqir alaihi salam, na'am, da al-Imam Sadiq al-afu nace ko al-Imam Sadiq nace, yace wa kullu shay'in huwa inda Allah, yani musbit, komai da komai a wurin Allah tabbace yake, yani fi kitab, komai da komai yana cikin littafin Allah. Sai ce na'am. Ka gani ko? Imam Ibrahim amsa cewa komai yana nan a cikin littafin Allah ta'ala, komai yana na rubuce. Qultu fa ayyi shay'in, qultu fa ayya shay'in yakunu ba'da. To bayan wannan kuma sai me zai kasance? Sai Imam ke cewa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Sannan bayan nan zai samar da abin da yake so a lokacin da yake so.
Na'am.
Subhanallah. Allah kai mana gafara, kai mana rahama, ka ji kanmu. Allah ka ji kanmu.
Ilahi ya Rab. Ilahi ya Rab.
Amma duk da wannan fa za ga wani ya tashi yana ma wani ƙarya. Wani ya ce ga abin da ake nufi da ga abin da 'yan shi'a suke nufi da albadawu, bai ji ba, bai karanta, bai komai ba, saboda kawai jin daɗi, san zuciya, kawai zai jingina mai 'yan shi'a cewa ga abin da suke nufi da albadawu. Kadiban da imam ko a imman mu suke tsarkake Ubangiji, suke bashi matsayinsa, suke girmama sa, suke nuna wato cewa shi azza wa jalla ne.
Na'am.
Duk da wannan buwaya da suke bashi, amma an samu wasu ce wai muna jingina ma Allah ta'ala jahilci. Kadiban irin ruwayoyi bis saraha, dalla dalla, sanka sanka,
Na'am. Filla filla.
Filla filla. Malam Yahya, uzidaka shay,
Na'am.
Ruwaya har yanzu daga wato ainihin abin da ya shafi Abu Ja'far al-Imam Baqir, inda ya kawo wannan ruwayan fiha yufraqu kullu amrin hakim.
Hakim. Na'am.
A cikin wannan laila din na alƙadar ake mi ake rarraba komai da komai, duk wani al'amari qada'u wato alheri ne, arziki ne, ma'ana ake rarrabawa.
Na'am.
Sai ce mi, sai fasara wannan ai yuqaddiru Allahu madha kullu amrin min al-haqqi wa min al-batil wa ma yakunu fi tilka sana wa lahu fihi madha al-bada'u wal mashi'a yuqaddimu ma yasha wa yu'akhiru ma yasha min al-ajal wal arzaq wal balaya wal a'rad wal amrad wa yuzidu fiha ma yasha wa yanqus ma yasha.
Na'am. Na'am.
A cikin wannan daren ne Allah ta'ala zai kaddara duk wani al'amari na gaskiya da aka san haka, da kuma abin da yake so ya kasance a cikin wannan shekara din. Amma walahu fihi albada, amma a cikin wannan abin da ya sa mala'iku suka rubuta, to yana da me? Yana da bada.
Bada.
Mamanin bada yana da ilimin da in ya so shi a karan kankin kansa ko ya dada ko ya rage ko ya share ko ya tabbatar. Shine ma'anan albada'u, shine ma'anan bada'u. Albada'u takan faru ne a cikin al'amarin wanda yake takwini, saɓanin abin da ake ce mishi annashu yakan faru a cikin abin da shafi al'amarin me ake ce mishi at-tashri'i.
Tashri'i. Na'am.
Wannan yake cewa walahu fihi albada'u wal mashi'a. Bayan ya sa mala'iku sun rubuta wato cewa wannan bawa din ya umarce su, sun tabbatar da abin cewa zai iya samu abin da ya samu wannan bawa din a cikin wannan shekara din. To kuma yanzu akwai ilimin sa wanda ya bar kansa ilimi. Daga ba sai ya zo ya ga cewa me ya dace, me shi yake so din, duk da ya ba su wancan umarni din.
Na'am.
In ya so a cikin ilimin sa sai ya mi, sai ya rage daga abin da ya sa suka rubuta. Wannan kuma ilimin sa ne, bai da alaka da su.
Na'am.
Ko kuma ya dada, ko kuma ya share kacokan ma ya share abin, ko kuma ya tabbatar da wani abu. Wannan shine ma'anar albada'u. Ya share, ya tabbatar, ya kaddamar, ya jinkira, ya jinkiri kai. Wannan duk a cikin ilimin Allah subhanahu, ma'ana tare da ilimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Ka gani ko? Yuqaddimu ma yasha wa yu'akhkhir ma yasha. Daga cikin mi misali min al-ajal, ka gani ko?
Na'am.
Daga cikin ajaloli, kowane mutum an rubuta mashi ajalinsa cewa kaza ne a wannan shekara din, wadda ya kawo ta fi ha yufarqu kullu madha amrin hakim.
Ajalinsa.
To na daga me? Na daga abin da shafi al'ajal, kamar ajaloli, ajalin wane in Allah ya so yana iya daɗa mashi, in Allah ya so yana iya mi rage masa.
Rage masa.
Wannan kuma sha'anin waye? Sha'anin Ubangiji ne, ba ma shiga cikin wannan sha'anin nasa, kuma ba wanda ma zai shiga cikin wannan sha'anin kowaye daga cikin halittun Allah ta'ala, la mala'ika wala jin wala ins.
Na'am.
Wannan shi kansa ne yake da ikon anan. In ya so ya kara maka rayuwa sai ya kara maka. Malma ne fi zalika mashi'ansa ce, a hannunsa yake.
A hannunsa take.
Wal arzaq, in ya ga dama wala Allah a shekara wancan mutumin talaka ne, in ya ga dama sai me? Sai azarta sa. Ba shi na da wani karin magana yakan ban dariya karin magana sai ce wai dare ɗaya Allah kan yi bature.
Na'am.
Kai ka ce bature shi yana da wani imtiyazi da sauran halittu ne. An lura ko?
Na'am.
In ya so sai azurta ka, wala Allah can sanda mala'iku suka rubuta ka misali, wala Allah kai kaza ne misali, amma in ya ga dama sai mai da ka kowai inda yake so. Wannan kuma shi ansa ce. Wal balaya, Allah ka kiyashe mu da mu da ku gabaki ɗaya da masu ma kallama gabaki ɗaya.
Bila ya Allah.
In ya ga dama sai ya janye mi bala'o'oka.
Bala'o'ik masibu.
Wala Allah an rubuta cewa bala'i zai samu wani, zai samu wance, ko zai samu al'umma kaza ko gari kaza ko ƙasa kaza. Eh, mala'iku sun rubuta, amma kuma yanzu ilimin sa shi zai ga cewa in ya ga dama zai kore musu wannan bala'i din, khalas thumma madha. Ilimin sa ne.
Na'am.
Yamhu Allah, sai ya goge mi bala'in, wa yuthbit, sai mi ya tabbatar da abin da yake so. Ya goge abin da yake so na balaya, sai ya tabbatar da alkhairai.
Na'am.
Daga nan wal a'rad wal amrad, gashi nan masha Allah muna gani cututtuka daban-daban.
Na'am.
In ya ga dama ya sauko da me annoba. Wala Allah mala'iku sun rubuta cewa cikin wannan shekara za a samu annoba kaza.
Na'am.
Idan da babu mashi'a ta Allah ta'ala, me yasa idan mala'iku sun rubuta abun za a zo a yi ta roƙo Allah kai mana afuwa, Allah sai Allah ya mi sai ya ga dama ya canja. Kaga ya tabbata kenan albada'u ta tabbata.
Na'am. Na'am.
A wannan shekaran tana yawa mala'iku sun rubuta cewa za a yi ƙarancin ruwa. Sai malamai da bayan Allah a fita a ta roƙon mi?
Ai ta roƙon ruwa.
A ta roƙon ruwa, a ta roƙon Allah, mun tuba, mi muka yi, kai mana afuwa, mu bayan ka ne.
Ana ƙasƙantar da kai. Na'am.
Mu bayan ka ne, kai ne me ake cewa mahalaci, kai ne kaza, kai ka halace mu, in ka ga dama me ake cewa zunuban mu, wato me ake cewa ba su hana ka komai. An lura ko? To da yake shi arhamar rahimin sai mi?
Sai ya sauko da nasa.
Cikin wannan ilimin nasa da wannan mashi'an da wannan badaɗin sai mi? Sai ya saka musu ruwa. Amma abin da mala'iku suka rubuta wala Allah wannan shekarar za a yi menene? Fari.
Fari. Na'am.
Amma in sun fita sun yi mi? Sun yi ta roƙo, sun yi ta magiya. To sai ya dawo cikin mai icimi mashi'ansa kuma zai nuna ikonsa. Sai a karkara wancan rashin ruwan da aka rubuta wannan shekarar sai a kawo musu ruwa. Wannan kuma daga mashi'ansa ne. Wancan rashin ruwan shine yamhullah.
Ma ya sha.
Ruwan da aka samu shine me? Wai ahsantum.
Yuthbit.
Haka ne kenan ko? Amma ya ce misali fat shikenan a tafau ba wannan, to kaga an shiga uku. Ba an shiga uku kenan.
Kamar yadda su Yahudawa a muƙaddima.
Sai ahsantum. Yake cewa kuma in ya so me ya dada abin da yake so ko ya rage abin da yake so, nan duk mashi'an Allah subhanahu wa ta'ala ne.
Wa ta'ala ne.
Wannan shi da alaka da wato alqada'u na uku, kaso na uku da muke magana akai.
Ga lokacin mun da bai fi Minti 2.
Ok, saura nawa? To bari in faɗi wata magana ta Imam Ali alaihi salam wanda zaka san shi ma cewa lalle wato zai tabbatar da abin da muka faɗa a baya. Al-Imam Ali alaihi salam yake cewa laula ayatun fi kitabillah la akhbartukum bima kana wa bima yakunu wa bima huwa ka'inun ila yawm al-qiyamati.
Na'am. Na'am.
Wa hiya hadhihi al-aya yamhu Allah. Sabit hankali ya kai hukunta.
Na'am.
Da yake shi ma'asumi ne, wasiyan annabi babi wato ƙofa ta ilimin annabi shine al-Imam Ali alayhi salam.
Na'am. Na'am. Ƙofa ta ilimi. Na'am.
Manzo Allah yake cewa ma alimtu shay'an a cikin littafin yawan ahli sunna, ma alimtu shay'an illa wa allamtuhu aliyan iya.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
Yana nan cikin littafin yawan ahli sunna. Ba wani abin da na sani a matsayin ilimi face sai na sanar da wa Ali shi wannan abin.
Ala shi
To al-Imam Ali ke cewa ba dan wata aya daga cikin ayoyi na Alqur'ani a cikin littafin Allah, ni a matsayina na al-Imam Ali, in ji al-Imam Ali, da na ba ku labarin abin da ya kasance a baya tun ma kafin yanzu duniya, da na ba ku labari. Kai da na ba ku labari da abin da yake faruwa a yau, da kuma na ba ku labari da abin da zai zo a nan gaba ya kasance har zuwa tashi alƙiyama, sai na ba ku labarin komai. Amma akwai ayan da ta hana ni iya ba da wannan labari na akai, shine me?
yamhu Allah ma yasha.
Yamhullah.
Na'am. Akwai wata mashi'a wanda za ta iya canzawa
Ahsantum. Ahsan da jazakumullah khair. Kenan al-Imam Ali tun da wasiyi daga cikin wasiyan annabi ya ba shi labari, kuma mun faɗa cewa su ma sun san wannan ilimin wanda Allah ta'ala ya yi ya sanar da su wannan ilimi din. Zai iya faɗan abin, amma tunda akwai mashi'a na Allah ta'ala za ta iya zawa ta yi mi ta canja wannan abin wanda ya ba da labari a kai. Saboda waccan mashi'a din shi karan kankin kansa al-Imam Ali bai da ittila, bai da ma'lumat akan menene waccan mashi'a din.
a kanta. To insha Allah.
Shi yasa ya ce laula ba da wannan aya ban da na baku duk labarin komai da komai akai.
Na'am. Na'am.
Ashe albada'u sahihatun ce.
Na'am.
Wannan shine albada'u. Insha Allah. Allah ta'ala nuna mana wani lokacin lafiya sai mu dora akai.
To insha Allah. Jama'a masu kallon masu girma, insha Allah za mu ƙara tafiya na hutu na rabin lokaci, amma idan mun dawo ɗin kamar yadda ku sani filin naku ne, muna nan muna sauraron ku, da fatan za ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, da fatan an sha hutu lafiya. To insha Allah za ku iya shigowa cikin fili ɗin domin ba da naku gudunmuwa ɗin ko ta hanyar turo saƙonninku kamar yadda kuka saba insha Allah. To akramakallah, kamar muna da saƙo haka har guda biyu haka da suka shigo yanzu haka za mu fara da su.
Na'am. To la ba'as insha Allah. La ba'as. Ahsantum.
Na farko ya ce salam, dan Allah ina da tambaya ne da kasuwancin nan da ake ce ma, to lallai kamar dai wannan bai shafe mu ba.
Ina ga ya shafi kaman hukunce-hukuncen Malam Ibrahim ne, Malam Abdullah ne.
Kasuwanci to lallai wannan kamar bai shafe mu ba. Ina ga na biyun kuma yake cewa salam Auliya TV Hausa, mai gabatarwa Yahaya Yusuf da mai jawabi Sheikh Muhammad.
Kullum muna tare da ku, muna godiya sosai. Allah ya biya ku da shahada, Allah ya tabbatar da mu bisa tafarkin ahlin gidan Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin ya Allah, Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki.
Daga naku a kullum, Malam Sa'idu Bomo Zaria.
Amin, amin ya Allah. Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai.
To, Malam Sa'idu Bomo, muna godiya sosai da saƙon sada zumunci.
Mai mana addu'a sosai wannan tafarki. Sosai, muna godiya sosai.
Allah ya taimake mu baki ɗaya kuma ya tabbatar da mu kamar yadda kuka yi mana addu'a baki ɗaya insha Allah. To akramakallah, kafin mu ƙara samun wani kira ko
Labas insha Allah, sai na ɗora daga inda na tsaya.
Dama mun tsaya da ku ana
Na'am, muna cewa al-Imamu Ali alaihi salam yana tabbatar mana akan cewa shi a karan kankin kansa ya fito ya furuci ya ce ba dan aya ba daga cikin ayoyi na Alkur'ani, ayan da take cewa yamhullahu ma ya sha ɗin nan, to al-Imamu Ali alaihi salam yana cewa me da na ba ku labarin abin da ya kasance a shekarun baya. Tun lokacin da aka samu ita wannan duniya ɗin, to gaba ɗaya sai ba mu labari akai, da kuma abin da yake gudana a yanzu a zamanin sa kenan, da kuma ma abin da zai zo a nan gaba har zuwa ranar tashin alkiyama, da duk na ba ku labarin su. Amma akwai ayan da take ta hana ni in iya ba ku wannan labari ɗin. Yamhullah tana iya in ba ku labari, amma Allah kuma cikin mashi'ansa sai ya zo ya mi ya share abin da yake so, ya tabbatar da abin da yake so. Wannan yake nuna cewa kenan Allah ba gangan jiki ba ne, Allah ba mutum ba ne. A lura ko? Saboda me? Saboda akwai iyakar abin da ya sanar da annabawa, akwai iyakar wato mahadudiyan da ya sa me ake cewa ba su wannan ilimi na akai, amma kuma akwai ilimin da su a karan kankin kansu ba su da wannan ilimi din. Shi ne kawai bar ma kansa kawai sani sai shi ɗin, shi ɗin ne, saboda nuna wato ilahiyya ɗin cewa ta sace akai. A lura ko? Shi ɗin ne Allah khalas. To ba dan wannan yamhullah ɗin ba, to da al-Imam Ali ba ma labarin komai da komai. Me yake tabbatar mana a wurin kenan? Albada'u. Albada'u. Ka kenan yanzu ma'ana tun da mai ma'anan bada'u, Allah ya canja abin da yake so, ya yi mi?
Ya tabbatar da
Ya tabbatar da abin da yake so, ya goge abin da yake so a san da yake so, kuma yana da ilimi a san da ya goge din, kamar yadda yake da ilimi a san da ya tabbatar a kai. Kafin kuma ya zo yi wannan aikin kuma yana da ilimi da ma already a kai. To me kuke so mu faɗa kuma a kai? Me kuke so mu faɗa a kai? Ajib da na ga wani malami daga cikin malamai ya rubuta, ban san ba ko akwai abin da kamar wani abu ke damun shi a zuciya, kuma ya zo malami da sunan wato malamin usulul fiqh daga cikin wato malamai na yan uwan Ahlus sunna. Kawai da ya zo akan albada'u ya dinga irin dukan nan, ai da mun ga muku aqidan shi'anci da ta Yahuda abu ɗaya ne. Shi'anci me ake cewa sun ce albada'u, sun yarda albada'u, su kuma Yahudanci ba su yarda a nasakh ba da sauransu. Kaga kenan idan kaga duk abin su ɗaya ne. Ma'ana kawai sai dinga jawowa kawai ga ta nan shi'a kaza kaza, kawai sai shiga kai ka to ko da jin wannan malami Allah shiga fata malam, alal akalli alƙalamin ka dan mishi ka dan tsaya ka dan kalli alƙalamin ka me yake rubuta a wala. Ai nakan ce marubuci in zai rubuta rubutu yakan tsaya tunani.
Haka ne.
Ko ma'ana ya kalli a lokacin da yake a yanzu a zamanin sa kenan, kuma ya kalli nan gaba shekaru 100 ko 1000 za su biyawa baya.
Haka ne.
Za a iya zawa a samu wannan nasa.
rubutun
Alal akalli sai ka faɗaɗa tunani a matsayinka na wanda kake malamin addini, alal akalli sai ka tsaka yi tunani, ka faɗaɗa tunani sosai, ka sa dattaku, ka sa ihtiyat a cikin rubutunka, saboda shekara 10 ka san me zai iya faruwa ba, 20, 30, to balantana 100. Kuma kai in ka koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ka jingina ma waɗansu bayi abin da ba su ce ba, babu shi a cikin littattafansu, ba sai itiqadi da wannan ba, ka zo ka jingina musu abin da yake asasan su ba su ma san wannan ba, kuma ka rubuta, kuma wannan littafin naka so ake karanta da shi gawa mutane, ɗalibai, ma'abuta ilimi. Me ake so a koya musu? Ƙiyayya da ta'assubanci na waɗansu mutane daga cikin al'ummar musulmi. To kai me kamashanka da kai yanzu? Wato alƙalaminka ya ja maka bala'i, ya ja maka musiba. Saboda me yasa ya ja mashi bala'i, ya ja mashi musiba? Gobe kiyama za a tambaye sa ne
akan abin da ya rubuta.
Ka kalla yanzu mutum nawa zai karanta wannan littafin, ɗalibi nawa zai karanta, ɗalibai nawa za a yaye a koya musu wannan fikirar ɗin, su ɗauka su tafi garuruwansu, su tafi ƙasashensu, su koyar da wannan jaili ba da jail har zuwa tashi alƙiyama.
Su dinga kallon shi'anci da 'yan shi'a da wannan. Alhali ga 'yan shi'a ba su faɗi wannan ba, ba su rubuta cikin littattafansu ba. Ba masdari ƙwara ɗaya na shi'anci, in akwai a kawo mana. Muna tahaddi ga duka wani malami da muka samu littafi ƙwara ɗaya da yake magana akan albada'u, da inda 'yan shi'a suka ce albada'u ana nufin cewa me ake cewa Allah ta'ala ya canza wani abu tare da jahilci. In akwai wannan, muna da buƙata a cikin littattafai na 'yan shi'a a kawo mana. Ban ce a cikin littattafan 'yan me ake cewa 'yan Umar suna masu tuhuman shi'anci, a cikin littafi ko littattafai na 'yan shi'a kawo littafi ƙwara ɗaya inda 'yan shi'a suka jingina wannan.
Na'am.
To idan ka babu, dan me za ka zo saboda zaƙin murya ko zaƙin lasfika ko kuma alƙalami ko zuciyanka tana raya maka kawai ka rubuta da abin da gara ma sai ka kawai ka rubuta?
Na'am.
Kuma kai a matsayinka na malami bai kamata ba. Wala Allah zan kawo magana saboda kada ya zama to wani ya ce to ai kawai kana ta magana ne, ban ga a ina ne, waye rubuta, waye wannan malami. Zan kawo muku da izinin Allah, zan nuna muku kuma ku gani, kuma duniya ta gani yanda ya dinga maganganu. Kai ko da ganin waɗannan maganganun nasa ka san cewa kawai wato ba mawqif ɗinsa ba ne, ma'ana bai dace da sha'aninsa ba. Bai kamata a ce malami ba in zai rubutu kawai dinga sakin baki haka.
Na'am.
Duk abin da zuciya ta raya mashi kawai Idan shi a makanci kawai sai dinga rubutu haka.
a rubuta.
Kuma yau kana so ka karantar da al'umma ne, ka shiryatar da al'umma. Abin da muke ta fama da shi a yau kenan. Malami da ya dan san wani abu nan, kamar yadda na faɗa a farkon zaman nan cewa ma'lumat muqaddima huna huna, sai ya zo ya ta dinga jin cewa kawai shi ne ma kawai kaɗai, shi ma ɗaya ne malami a duniya, shi kaɗai ne malami. Alhali malamai suna nan ba sa magana ne. Masu ilimi suna nan kwance a zaurukansu, a tsangayoyinsu, a husainiyoyinsu, a makatib ɗinsu, a gidajensu, suna nan suna kallon ka.
Na'am. Na'am.
Kenan in mutum zai abu, alal aƙalli tunda an ce maka malami kuma kana jin tsoron cewa gobe kiyama Allah zai tare kai tambaye ka akan amana ta ilimi, to alal aƙalli in baka san abu ba kada ka rubuta.
Haka ne.
Ka ba ka ma kanka wato kiyamul laili, ka taimaki rayuwanka, ka taimaki ruhinka. Saboda cikin kabari kamar za ka ma kanka azaba ne. Wato ka yarda da kama kanka, ka azabtar da kanka da kanka, saboda ka yi ma waɗansu kage, ka yi ma waɗansu sharri, ka rubuta abin da ba su ce ba, ka reni mutane daban-daban sun tafi da wannan ma'lumat ɗin naka, sun karanta a cikin littafinka, sun tafi ƙasashensu, garuruwansu, sun koyi wannan, sun sa adawa, ka samu sa adawa ta al'umma ƴan uwansu musulmi.
Na'am.
To me ya kamashanka? Mutum zai ta gani a cikin kabari ne.
Haka ne.
Hakin ya sayan ma kansa me hushin Allah da kansa. Alal aƙalli in za ka rubuta akan albada'u, ka je ka bincika littattafan su, ka ɗauka ka karanta ga me suke imani da ita, me suka rubuta akai, sai ka naƙalto daga littattafan su, ga littafin wane da wane da wane a matsayin mahallin shahid, ga abin da suka fassara ma'anan albada'u, sai ka rubuta.
Me suke nufi? Ga abin da suka ce. Kaza.
Kaga yanzu kana da hujja. Inda baka gane ba ma kana tsoron kada ka yi shari, ka yi sharin abin da ke ba daidai ba, sai ka tambaye su. Ba laifi ba ne ba, me kuke nufi da wuri kaza? Ni na ga wata ibara ban gane me kuke nufi da wannan.
Na'am.
Sai maka bayani ka dawwana. Wannan shine malanta, shine amana ta ilimi, afwan, shine dattaku, shine sanin ya kamata ga duka wanda yake karɓa sunan shi malami.
Na'am.
Amma ba wai dan kana ƙiyayya da mutum ba, misali ba ku iya fahimtar juna ba a tafiya ɗaya ko a mashrab guda ko kuma a mazhaba guda ko kuma a ɗariƙa guda, a'a, kawai sai zanto maƙiyinka. Alal aƙalli kai mai adalci.
Haka ne.
Abin da kai ka fahimta ba shi ba ne ya fahimta, abin da shi ya fahimta ba shi ba ne kai ka fahimta.
Kai ka fahimta.
Kenan akwai mi dole a samu mai ake cewa saɓanin tunani. Amma ta yaya ake warware wannan? Ba da jahilci ba, ba da zage-zage ba, ba da wato sharri ba, ba da wato me ake ce mishi ba, tonan silili ba. Akan magance wannan ne ta hanyar ilimi, ta hanyar karatu, ta hanyar tattaunawa, kuma tattaunawa tare da girmamawa.
Na'am.
Ba tattaunawa ba kawai ta ashariya, me ake cewa tona asirin wane. Subhanallah. Kamar yadda na gani kwanan nan, yaushe nake cewa kwanan nan, jiya ko shekaran jiya, duk da yake ba maudu'i na ba ne ba, amma abin ya mun ciwo gaskiya.
Na'am. Na'am.
Na ji ciwon abun matuƙa gaya. Na ji ciwon abun. Kusan malami biyu ko uku na gani akan rasuwar wannan babban shehin malami na tariƙa, kamar hashiya ce.
Na'am. Na'am.
Saboda ina magana kan malamai ne wanda su kuma ɗabi'ansu ce wannan. Babban malami wanda yake Allah ya ji kansa, Malam Tahir Bauchi, da Allah mai rasuwa cikin waɗannan kwanaki.
Na'am.
Sai na ga wani malami shi ma ya fito, malam ya ambaci kalman da alal aƙalli ko da Ba a ce maka malam ba, to wala Allah a ɗan shekarunka, wala Allah za su iya baka wato jin kunyan kaɓar kalma ɗin.
Allah ya ƙara masa rahama. Na'am.
A ƙasar Hausa akwai kalman da take ko da baka je makaranta ba, ko baka je makaranta ba, bata dace ka faɗe ta ba.
Kamar muna da baƙo. Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allah, muna tare da
Sunana Aminu Muhammad
sunan kawa?
Aliyu Malam Kariya Muhammad Ƙofar Dawanau.
To kamar muryanka ba ta fitowa sosai.
Muna jin daɗin shirin nan na
Na'am, to masha Allah.
Muna godiya.
Allah
To mu ma muna godiya malam.
Masha Allah. Yana da kuzari sosai.
Ban ji sunan naku sosai ba gaskiya, network haka ya hana mu ji sunan ku sosai.
Eh, yana da kuzari yaron, masha Allah.
To muna godiya da kirawa, muna godiya da sada zumunci insha Allah.
Eh, to Allah ta'ala ya yi ma rayuwa albarka. Mun gode kaji. Eh, mun gode, ka gaishe da mahaifanka da suka sa ka kira, ka gaishe da muna godiya sosai. Allah ya bar zumunci, saka da alkhairi.
To insha Allah.
Na'am.
Malam ya muku godiya kuma ya amsa gaisuwa insha Allah.
A gani.
Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Na'am.
Ina cewa sai na ga wannan malami, gafata Malam Yahaya, sai na ga wannan malami ya fito ya zagi Malam Sheikh Dahiru Bauchi da kalamai ga su nan wanda ba su asasan ban wato baka iya faɗar su, baka iya faɗar su, gafata malam, wanda haka cin ba sha'anin malami ba ne wannan.
Na'am. To kamar muna da wani ma abu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Abubakar Garba Uwais daga Zaria.
Na'am, muna tare da
Abubakar Garba Uwais daga Zaria.
To Malam Abubakar Garba Uwais, barkanmu da wannan lokaci.
To Malam Abubakar Garba Uwaisu, barka da zuwa, muna maka fatan alheri.
Na kira da miƙa gaisuwa Malam Muhammadu Ali da mai kai mai gabatarwa.
To muna godiya sosai Malam Abubakar Uwais.
To malami, muna godiya Malam Uwaisu, muna godiya, muna godiya sosai.
Allah ya ƙara arziki ya ƙara imani.
Mun gode matuƙa gaya da addu'o'i, Allah ya saka.
To, to amin summa amin ilahi ya rab. Muna godiya da addu'o'i da sada zumunci insha Allah.
Madalla.
Ahsantum, shukran.
To muna godiya sosai Malam Abubakar Uwais daga Zaria, Allah saka muku da alkhairi kuma ya sa dai a ci gaba da kasancewa da filin namu a koda yaushe insha Allah.
Na'am. Shi wannan daga Nigeria a Kano ya zo yi wannan maganganu haka.
Na'am.
Alal aƙalli bawan Allah nan ko da babu wannan a ƙasan Hausa kana girmama dattijo.
To kamar muna da wani baƙo insha Allah.
An lura ko?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar mun rasa shi, da fatan za a ƙara kiran insha Allah.
Kamar ta ma yanke. Haka nan ma daga jamhuriyar Niger shi ma na ga wani malami shi ma ya alakanta shi da wal iyaz billah datti, cewa ɗagiya wane da sauransu, wai Shehu Dahiru Bauchi.
Subhanallah.
Haka to me ala kai kana cewa malami kuma da sun tara mutane a gaba gare su.
Mm.
Sun tara mutane. Kuma na rasa me suke su koyar ne a daidai wannan lokacin. Na rasa me suke su koyar. Shin kuna so ku karantar da addini ne haka manzo Allah ya koyar? Kawai duk al'amuran mushkilolin al'ummar musulmi kun rasa me za ku iya magancewa sai kawai zagin wannan kuma ya mutu? Ajib. Ajib. Abin da ya ɗaure man kai kuma ana ce mishi malam wane.
Kila ma shek ne.
Eh, haka ake cewa.
To kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barkanmu da wannan lokaci.
Ina wuni Umar Abdulkadir.
To Malam Umar Abdulkadir.
Na wuni ku, ya gajiya, ya Malam Ali, ya lafiya?
Wala alhamdulillah, su malam suna lafiya.
Lafiya kalau, gafata malam, muna godiya sosai.
Barkanku da wannan lokaci.
Ina masa gaisuwa, ina jinjina masa.
To insha Allah.
Muna godiya, Allah shiga fata malam, mun gode sosai, mun gode.
Malam yana amsawa kuma yana godiya. Na'am.
Lalle gaskiya wato ka san mutane ne wanda dama can makiya manzon Allah ne.
Na'am.
Shi yasa suke neman kasafi ko ta wani gefe su mutane, ko ta wani gefe suna nema su mutane kasafi.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Saboda haka tunda dama su yi manzon Allah, suka yi manzon Allah kasafi, to ai ba wanda ya sauran da ba za su masa ba.
Subhanallah. Gaskiya ne akramakallah.
Saboda haka kuma za su yi duka a banza ne. Duniya ta riga ta farka.
Gaskiya ne.
Duniya ta riga ta farka kuma kowa san gaskiya inda take.
Tuntuni gaskiya. Wannan haka yake.
Saboda haka ina fata alkhairi, Allah ya ƙarfafa Malam Ali ne kuma ya bashi nasara duk abin da yake albarka.
To,
Assalamu alaikum.
Muna godiya
Umar Abdulkadir daga Jalingo.
to muna godiya akramakallah, muna godiya.
malami, mun gode sosai, mun gode.
Allah saka da alkhairi da wannan kira na sada zumunci. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci insha Allah.
To mun gode malami.
Na'am.
Saura kenan wannan shine Malam Yahaya. Shi da wannan na daga jamhuriyar Nijar shi ma kawai ya zo.
Kuma yana siffanta Malam Dahiru Bauchi ko Shehu Dahiru Bauchi da mai cewa wai datti. La samahallah. Mutumin da yake da 'ya'ya da jikoki, ya karanta da Alkur'ani, ya koya mutane komai, amma musulunci hidima gwargwadon iyawansa.
Na'am.
Ka zo ka ce mashi misali yanzu datti.
To, kamar muna da wani bako.
Kuma ya bar ma duniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah sauke.
Amin summa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
An yini lafiya da wannan lokaci.
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya. Muna tare da wani malami ne?
Magana ne da Malam Ismail ne daga nan Abuja.
Na Malam Ismail Abuja, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, ya ayyuka kuma ya iyali?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Wani gudunmawa za ku bayar a shi wannan shiri namu, ko tambaya ko wani ƙarin haske?
A gaisuwa ne kawai na ce kuma bari in gaishe ka malam.
To Malam Ismaila, mun gode sosai da sada zumunci.
To Malam Ismail.
Allah ya saka da alheri. Mun gode matuƙa gaya.
To Malam yana godiya da wannan kira na sada zumunci, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah a wannan fili namu na Hanya Madaidaiciya. Muna godiya sosai Malam Ismail, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi. Ya sai da safe.
To muna godiya sosai, Allah ya tashe mu lafiya.
Sarki, ina so ne in ce bai kamata a ce ba, na'am, sai an jima insha Allah.
Na'am, sai insha Allah.
Bai kamata a ce malami ba a matsayinsa na wanda aka shi malami ya dinga yin abin da yake so a zuciyansa, ma'ana kawai da bin son zuciya, musamman sha'ani na ilimi. Kai yanzu kana so ka rubuta amana ta ilimi ce, bai kamata a ce ka rubuta duk abin da kake so ko ka faɗi duk abin da kake so ba, musamman a gaban jama'a.
Na'am.
Ni ban san wani menene zai samu ba misali. Yanzu shi wannan na Nigeria da wannan Nigeria, ban san me suke so samu ba, wani sako suke so isar. Sannan mabiya a gaban ku, bawan Allah ya kwanta ya yi mai ake cewa Allah ya karɓi rayuwar shi. Ku dinga waɗansu kalmomi ko kun ga me ake cewa kun ga ƙarshen ku ne?
To kamar muna da bako, akramakallah.
Ba ku ga ƙarshen ku ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar mun rasa shi.
Ta yanke.
Network ɗin sai a hankali, muna ba da afuwa.
Ba a yi ma mutum gorin mutuwa ko a ce mishi kaza kawai, kai da baka ƙarshen ka ba.
Haka ne.
Baka san ya za ka kasance a duniyan nan ba. Kawai dan ka samu numfashi.
Kullum fatan mutum shine ƙarshe mai kyau.
Shine numfashi kawai sai kai ta ɓaɓatu abin da kake so. Wace maka haka ake wannan? Ai babu ma hankali mutum ce duk ya faɗa abin da yake so. Ba dukkan abin da ka sani ba ne kake faɗa.
Haka ne.
Ba dukkan abin da kake son ka faɗa ba ne kuma ce sai ka faɗa. Akwai miqdari alal aqalli. In ma baka ce Allah rahamshe shi ba sai kai shiru khalas. Ba a ji sautin ka ba. Amma bawan Allah dattijo mai shekara, ahsantum, datti shekara nawa?
Mutum ya faɗa alkhairi ko ya shiru. 100 da.
Gashi nan da 'ya'yansa da jikokinsa ya yi abin da ya yi, ka zo ka ce kan ai ka bishi wani lafazin da la samaha Allah. Kuma yau kai sunan ka malam. Kuma har akwai mutane suke cewa Allahu akbar a gaba gare ka. Kuma wannan shine abin da su makiya addini suke so su yi mana amfani da shi.
To afwan, kamar malam muna da bako.
Na kama.
Assalamu alaikum.
To la bas, afwan.
Wa alaikum salam.
To akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Barka, salama.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Fatan kuna
Sunana Alhaji Haruna Barhaya Rogo.
To Malam Alhaji Harun, barkanku.
Ƙaramar hukumar Rogo, jihar Kano, Najeriya.
Kano State. Na'am, to Malam Harun, muna muku fata alkhairi, fatan kuna lafiya.
Ne babban malamin mahujjatul Islamu fatan alheri.
To akramakallah, suna fata alkhairi.
Malam Haruna, muna godiya sosai da sada zumunci.
Ne mai fatan alheri.
To malam yana godiya.
Masha Allah, muna godiya matuƙa gaya. Jazakumullahu khaira.
Kuma malam aika daina mamaki ba wahabi ba abin da ba zai yi ba.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
Akarmakallahu.
Na'am.
Ba wahabi ba abin da ba zai yi ba.
Allah sarki.
Na'am. To Allah dai ya ganar da su.
Yawwa.
Ya ganar da kowa hanya madaidaiciya, fatan mu kenan a kowane lokaci.
Yau to ka gani? Ko ba gane ba?
Na'am. Muna sauraron ku, akramakallah.
Tunda annabi da iyayensa ba su tsira ba, akarmakallahu, to waye zai tsira?
Haka ne gaskiya.
Ka gani?
Babu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai tsira ba da iyalan gidansa, to kaga waye a duniya zai tsira?
Wa alihi wasallam. Na'am.
Akid.
Gaskiya ne kan, akramakallah.
Akid.
Wannan tabbataccen abu ne.
Wannan mutumin da yake
Na'am.
Ka gani?
Assalamu alaikum. To ko kamar mun rasa. Na'am. Akramakallah, muna jin ku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam wa rahmatullah.
Malam, ya gida?
Alhamdulillah, fatan kuna lafiya.
Hello.
Muna sauraron ku.
Malam, ya gida?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, muna lafiya. Ya kuke? Ku ɗan rage ƙaran TV ku kamar yana shigowa.
Alhamdulillah, muna jin daɗin shirin nan. Allah ya ƙara girma.
To mu ma to ilahi ya rab.
A gaishe mana da malam sosai.
To masha Allah.
To alhamdulillah, insha Allah
To muna godiya sosai.
Mun ji daɗin shirin nan, Allah ya ƙara mai girma.
malam zai. To ilahi ya rab, insha Allah.
To masha Allah, muna godiya sosai. Mun gode.
To amma kuma to malama
Narjis ce daga Kano.
To masha Allah, Malama Narjis, sannu da zuwa.
Narjis, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci.
To masha Allah, ina godiya sosai.
Su malam suna miƙo saƙon gaisuwa tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da shi wannan fili namu a koda yaushe insha Allah. Muna godiya sosai Malama Narjisa daga Kano insha Allah.
Na'am.
To akramakallah, gashi ma da lokacin namu ya riga.
Lokaci ya yi ko? To la ba su insha Allah. Idan Allah ta'ala ya kai mu wani lokaci din sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To insha Allah akramakallah.
Fatan mu dai shine Allah ta'ala ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya kuma sa abin da muke faɗa ya zama na wato daidai ne a cikin wato al'amuran abin da ya shafi addini.
Ilahi. Na'am.
Amma akwai ban tsoro sosai, musamman yadda muka samu shi wannan kanmu a cikin wannan zamani.
Na'am.
Yanda waɗanda muke tawakkuin cewa su iya faɗa mana abin da yake daidai su ne malamai, to kuma sun koma suna faɗin abin da yake ba shi ba. To ai kaga sai da a ce la haula wala quwwata illa billah.
Haka ne gaskiya.
Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita a cikin dukkan al'amuranmu. Assalamu alaikum warahmatullahi insha Allah.
To ilahi ya Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na yau. Da fatan za ku kasance tare da mu a shirinmu na gaba. A madadin shi babban bakon namu a koda yaushe, watan Sheikh Muhammad Ali, da ni wanda nake jagorantar shirin a koda yaushe, Yahaya Yusuf Saminaka, nan ne muke kawo ƙarshen shirin da yi muku bankwana tare da sake kasancewa tare da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.